الشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau tana bayani ne game da karantar da mata da kuma kula da ibada akan iyali. Alhamdulillah, godiya ta tabbatar mu Allah wannan da ya bayyanar da hanya ta gaskiya, sannan kuma ya shiryar da mu ta hanyar manzanni, sannan ya ɗaukaka mu da Alƙur'ani zuwa ga ɗaukaka wadda ta huce misali. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, sarki ya tabbatar ma Ubangiji wannan da ya halicci nau'i namiji da mace, dukkaninsu sun fito a cikin tsitsin ƙasa, sannan kuma Ubangiji ya halicci mata ta hanyar kawunan su la abin da kuma ba su sani ba. Na shaida na yadda annabi mu ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya, wanda Ubangiji ya sanya mazaje su zamo su ne ke hidima akan mata, saboda abin da Allah ya fifita sashen maza akan sashen mata. Na shaida na yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga jama'ar duniya gaba ɗaya, ya iyar da saƙo, ya ba da amana, ya yi nasiha akan al'umma, ya yi bayanin halal da haramun da sunna da farilla, ya kirayi mutane ta hanyar ubangijinsa, wa'azi da hikima da kyakkyawan wa'azi. Ya ku mutane, ya ku mutane, ya ku mutane, ku sani Allah bai halicce ku ba a wannan duniya don wasa. Allah ba ya halicce ku ba don ku je ƙwallo, ko ku je ku kama kalle-kalle, ko ku shiga social media kuna aza abubuwan da bai dace ba. Ba don haka Allah ya halicce ku ba. Kuma Ubangiji ba ya raya kuma cikin duniya irin rayuwar da ba ta da tsari. A'a, da ya halicce mu Allah ya yi manufa, kuma ya faɗa mana manufa halittar mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce jinsin mutum da jinsin aljani, Allah ya ce ba don komai ne su ba sai don su bauta mini. Ba ni neman su ba ni wani arziki, kuma ba ni neman su ciyar da ni, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ya halicce mu don mu bauta masa, ba ya halicce mu a cikin duniya ba don mu je mu ga dama. A'a, ya samu na tsari, sai aiko mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da ake ibada. Ya ku bayin Allah, ku sani Ubangiji ya wakilta ku ga ƙasa don ku zamo mamayansa, sannan kuma ya garar da ku ƙasa domin ku yi tahiya cikin duniya, ku ga abin da mutane suka wa Allah, Allah ya darkake su, sannan kuma ya ba ku dama ku kula da iyalin ku kulawa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, shigo kuna tsammani na halicce ku don mene halicce ku? Kuna ganin na halicce ku don wasa, ko kuna ganin ku ba za ku dawo muna ba? Aikin da kuke yi a nan duniya, kuna ganin in kun mutu ba za a mai san muna rayuwar ku ba, mu yi muku hisabin aikin da kuka yi? Ya ku bayin Allah, ku sani Allah bai halicci aljani ba da mutane sai don su bauta masa. Allah ba ya sanya wuta ba ta zamo sakamako ga kafirai, ba dan komi Allah ya yi wannan ba sai dan ku kaɗaita shi a wajen bauta. Ku sani Ubangiji ya cika ni'ima ce wadda take ɓoye da bayyane gare ku, ba dan komi ya baku wannan ni'ima ba sai dan ku gode masa. Ku sani Ubangiji ya baku ilimi, ba dan komi ya baku ilimi ba sai dai ku san shi don ku girmama shi kuma ku mutunta shi. Ya ku bayan Allah, mu sani yana daga cikin wa Allah da'a da kyakkyawan bautar Allah shine mu tsare iyalin mu, matattakin mu, mu lazimtar da 'ya'yanmu mata da 'ya'yanmu maza akan abin da ya shafi ɓangaren tarbiyya da abin da ya shafi ɓangaren girmamawa da mutuntawa. Mu yi kiraye sarakunan mu, mu kiraye 'yan uwanmu na kusa, mu zaburar da makwabtanmu akan tauhidi da kadaita Allah a wajen bauta da kuma yin tarbiyya. Ya ku bayin Allah, kada shaidan shi ruɗe ku akan ayyuka waɗanda suke sabo, ku aikata wannan sabon kuma bala'i ya cin muku a cikin wannan sabo, sannan ku wayi gari kuma a tayar da ku a bincike ku aikin da kuka aikata. Wannan aya sai ta game inda Allah ke cewa lallai mutanen Bani Isra'ila sun ga ana sabon Allah suka yi shiru, ba su magana, ba su wa'azi, kuma bai sa suka zauna tare da su ba, suna cin abinci, suna shan abin sha tare da su, sai Allah ya jefa bala'i tsakankanin su har suka zo suna aikata wannan sabo, kuma sun kasance ba su hana aiki wanda yake bai da kyau. Ya ku bayan Allah, mu sani kowane mutum za a tambayi shi abin da ya yi a duniya, kuma kowa za a yi masa hisabi akan abin da ya aikata. Sannan a bincike hisabin ɗanka, a bincike hisabin ɗiyarka, a bincike hisabin matarka, a bincike hisabin masu yi maka hidima, kai hatta da ƴan uwarka wadda take ƙaunaka ko yaka, idan ka liwaninta yana ƙarƙashin ka, Allah zai tambaye ka. Ya ku bayan Allah, mu tsare dokokin Allah ta hanyar kai ɗiyanmu makarantar Allah, mu ƙarfafar da su ga neman ilimi, sannan mu sanya musu son Alƙur'ani a cikin zukatansu.
Mai risala Abu Zaid al-Qayrawani yana cewa ku karantar da ɗiyan musulmai alkhairi shine alqur'ani, domin alkhairi ya tabbata cikin zukatansu gabanin sharri ya rigaya. Ya ku bayin Allah, ku sani dukkanin ku makiyaya kuke, kuma wallahi dukkanin ku za a tambaye ku daga kiwon da aka baku. Allah madaukakin sarki yana cewa ya waɗannan da suka yi imani, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta. Abincin wannan wuta mutane da duwatsu. Malaman tafsiri suka ce mutane su ne kafirai, duwatsu kuma su ne wato gumakan da ake sassaƙawa ana bautawa. Lalle saman wannan wuta akwai wasu irin mala'iku masu kaushin hukunci, masu tsanantawa, ba su saba ma Allah ga abin da Allah ya umurce su, sannan kuma suna aikata abin da Allah ya umurce su. Wata rana Abdullahi dan Abbas shina tafiya tare da abokansa, sai ya ga yana buƙatar ruwa, sai ya ce ma abokansa, ku je muna wajen ƙarƙashin wancan dutse, ku bincika mana ko da akwai ruwa. Suka zo wajen dutse, sai suka ji dutse yana nishi, suka ji dutse yana nishi, suka ji dutse yana nishi. Sai suka sake dawo mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, suka ce mu lalle ta kama mun zo wani wuri mun ji dutse yana nishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tasbihi da yake kuma ya aiko ku ku gaishe ni, inda kuna jin abin da yake faɗi da ya kaskantar da kai ne akan wan Allah da'a, saboda Allah ya ce wuta zai tana dan ma akwai duwatsu cikinta waɗanda suke abincinta, sannan kuma akwai mi, akwai kuma wasu mutane waɗanda suke kafirai. Sai aka ce a gaya masa ai wannan duci bai cikin waɗanda za awa azaba, abinda ake nufi gumakan da ake sassaƙawa ana bauta koma bayan Allah, sannan kuma da kuma kafirai da suka mutu suna kafirci, su ne Allah yake nufi suwa alaiha mala'ikatun gilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku bayan Allah, wai menene ya dami mace? Menene halittar mace? Allah ya aiko mu a duniya don ɗaya mu bukatocin mu ga matan mu, ba don mu karantar da su ilimi ba. Mace ta wayi gari ba ta san komai na addini ba, kuma ka sa mata idanu, sannan ba za ta mahimta ma'anar sallah ba. Har yanzu akwai inda mata ke sallah magariba da isha'i da asuba suna dunkule karatu ba su bayyana ba. Sannan mai risala cewa wal mar'atu dunar rijal dunar rajul, mace tana ƙasa ga namiji wajen bayyanawa. Idan namiji sai ya sa lasfika don ya je da mamunsa inda ya kore ayi masa subhanallahi, inda ya kage a tashe shi, to ita mace ba sai ta daga murya ba, na waje ya je, amma dai za ta bayyana karatu gwargwaro yadda za ta je da kanta kuma ta je da kunnuwanta. Amma har yanzu akwai matan da ke sallah ba su bayyana karatu ga sallar magariba, ba su bayyana karatu ga sallar isha'i, ba su bayyana karatu ga sallar subahin. Ba ana nufin su daga murya ba sai kowa ya jiya. Ka ce matarka murya ta al'aura ce, matarka ba ta magana, murya ta al'aura ce, amma ka sake ta za ta hawa agwagwa kuma kana da mashin, ta zo wajen mai agwagwa ta kama mai laudi suna hira, in ana wajen buki kuma ta yi duk da ta ga dama. Allah ya kalli matan Muhammadu Rasulullahi ya ce musu fala ta ana bil qawli, ya ku matan manzon Allah, kada ku karya ya dumi in kuna magana da mutum wanda ba dan uwanku ba, kada ku yi magana wanda take son ya so fa yada ma allazi fi qalbihi marad, wanda yake da rauni imani yayi kwadin imanin ku ko yayi kwadin wani abu cikin jikin ku. Allah ya ce wa kullu qawlin ma'rufa, matan manzon Allah ku faɗi magana magana wadda ta dace. Ya ku bayan Allah, mu sani duk wanda ya aure mace ya sake ta bai karantar da ita ilimi ba, bai karantar da ita ilimin sallah ba, malamai suka ce sallah tana matsala 12,000. Inna salata khadaruha azimu wa babuha khussa biha ulumu, qila hiya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala, qad jama'a taharatu al-a'da'i alfan bila shakki wa lam tira'i, dhakara dha Muhammad ibn al-Arabi khizanatu al-ilmi wa kutub al-maghribi, idh kana ahlan li ulumi ad-din wa sara zarra'i min at-tamkini. Sallah tana da matsala 12,000. Malam Abdullahi Gwandu Balarabin Hausa ya yi littafi wanda ake ce Madau'ul Musalli, a cikin lawali ya ɗauko babe guda biyu sai ya waƙe su, ya yi baiti 180, sannan sai ya musu kuma babe biyu, sai ya musu fasali 14. A cikin wannan littafi ya faɗi rikice-rikicen sallah da sallar da an kai jinkiri ba a yi ba da wadda ake ciki, ga hukuncin ta ga ma'anarta. Amma yanzu mun bar iyalinmu ba su sallah, mun bar iyalinmu suna sallah ba su da ilimi. Sannan akwai matsalar azumi, shi ma karan kai ne azumi. Macen da jini ya zo mata, jini ya zo mata ta yi kwana uku ta saba, a kwana uku nan sai jini ya ɗauke da azuhur, ko da ta diba da azuhur jini ya ɗauke, ba ta ga jini ba. Malamai suka ce ko da da la'asar na in dai rana bata waɗi ba, qaddati zuhuraini, za ta yi sallar azhur da la'asar. Haka mai askari yace, haka dukkan malaman fiqh malikiya haka suka tahi, haka mai fiqh sai mai fiqh sunna Sayyid Sabiq wanda Albani ya washe Tamamul Minna haka suka tahi da fatawar cewa lalle an bi ta sallar azhur, an bi ta sallar la'asar. Haka nan idan rana ta faɗuwa ta waɗi kusan magariba sai ta je tsarki, sai ta ga jinin ya ɗauke, za ta ramka magariba ta ramka isha'i.
Waɗanne mata ne ke irin wannan? Sai cikin tafsiri cikin azumi ka kai da aka rubuto mana rusheshe takarda, malam jinin mu yayi kaza, ni a hukuncin mu, kwanan mu huɗu kaza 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 kaza. Kai miji, kai Allah ya aza maka karantar da ita, ko ka ɗauko ta malama ta karantar da ita, ko ka kai ta ta yi karatu, ko ranar alkiyama ta hana ma shiga aljanna. Allah ya kare mu. Sannan akwai ilimin zakka. Akwai matan da adda kuɗi, kakka ɗauki wai kai da kuɗi na zakka. Akwai mata masu kuɗi. Abdullahi dan Mas'ud shi na da mata. Allahu akbar. Abdullahi dan Mas'ud wani sahabi ne cikin sahabban da adda imani guda 10 na hurko hurko. Abdullahi dan Mas'ud shi na cikin na huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku nemi ilimin alqur'ani ga sahabbai na guda huɗu. Khuzul qur'ana min arba'in: Salim maula Abi Huzaifa, Abdullahi ibn Mas'ud, Ma'az ibn Jabal, Ubay ibn Ka'ab. Abdullahi dan Mas'ud wata rana manzon Allah ya ce ya haye ice ya ɗebo masa 'yan itace, kamar yadda ke cikin Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi. Sai Abdullahi dan Mas'ud bai da tsawo, sai ya yi tsulul ya haye ice. Sai sahabbai suka yi dariya saboda sun ga kwabri ne silallai. Sai manzo Allah ya ce atadahaku min saqi ibn Mas'ud, kwabrin dan Mas'ud kuke dariya? Suka ce ya Rasulullahi, kawahun ba su da kiba, silallai ne. Sai manzo Allah ya ce wallahi da za a zo ranar tashin alkiyama a zo da kwabrin Abdullahi dan Mas'ud, a ɗauko dutsen Uhudu a haza saman sikeli, ya ce wallahi kwabrin dan Mas'ud zai rinjayi dutsen Uhudu saboda imani. Kuna dariya Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi dan Mas'ud shi na manzon Allah ya ba suratu Daha ya je ya karantar da Abu Jahali, baban jahilai. Faɗa ma Abu Jahal alkur'ani a zamani ne, a lokaci ne daidai yake kamari kwamandan soja ana fareti na Najeriya, kuma baka yi bacewa ka kada mai mari kai tsaye. Ka san ba ma maganar ruwa ba, transformer ka taba ana ruwan sama an kawo ta, kana cikin bala'i ka sani. To Abdullahi dan Mas'ud shi ya zo da kansa ya karanta ma Abu Jahal suratu Daha. Manzo Allah ya ce wa zai zuwa gidan Abu Jahali ya karanta masa wannan sura kafin kowa daga hannunsa? Abdullahi dan Mas'ud ya ce gani ya Rasulullah. Ko da ma Abdullahi dan Mas'ud ba dan garin Madina na ba, ba dan garin Makka na ba. Don haka ta yi ta yi ta ya ce to Allah ya tsare ya kama hanya. Ko da ya shiga gidan Abu Jahali ya buɗe qira'a yana karatu. Abu Jahali aka ce adadin mutanen da suka zamo masa su sassari Abdullahi dan Mas'ud adadin mutanen da suka halarci yaƙin Uhud saboda yawa. Don haka sai ce a ku ƙyale shi, turo shi an kai ni ya toye jaji daɗi kai da. Don haka ku bari mai hukunci da dace da shi. Aka ce kawai sai Abu Jahal ya ji cikin darbukarsa wadda ake tallabe da shi ta iko, makara iko, ko kuma in ce abin ga gadon iko, sai aka saukar da shi. Sai da ya rage tsawo, saboda Abdullahi dan Mas'ud dan gajere ne bai da tsawo. Sai da ya rage tsawo yadda gargaje ya kihe Abdullahi dan Mas'ud mari ta hanyar goshi da hanci da idanu gaba ɗaya, ya bashi irin marin nan na daram. Abdullahi dan Mas'ud sai komi nashi ya kama da jini, ya ci gaba da karatu alƙur'ani sai da ya ƙare. Yana ƙarewa sai ya iso wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi na zuwa wajen Abdul manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ga mala'ika Jibril ya jido. Sai Jibril ya ce Allah na gaishe ka, kuma ya ce a gaya maka ya ga abin da an kawo sahabinka. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Kai akan wagga sunna ko ma ne ka ba taɓa yi wagga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce za ka yi ta babu tsangwama babu jaraba, wallahi ba gaskiya ba. Abdullahi dan Mas'ud sai dai Jibrilu bayan ya faɗi wannan magana, sai manzo Allah ya ga Jibrilu fuska ce da murmushi tana dariya. Sai ta Jibrilu ya da amanin sahabi na akan da'awa sannan kuma ka yi dariya. Sai ce a'a, ba shi nika dariya ba, dariya wanda ya mare shi na, domin shi wanga da an kamara shi zai zamo sanadiyar kashe Abu Jahal. Ah, yaƙi ya kama yaƙin Badar, wasu mutane guda biyu yara matasa suka je suka sami Abdurrahman ibn Auf, suka ce Abdurrahman ibn Auf, muna son ka gwada muna wane ne Abu Jahal. Sai ce misa kuke bidatai? Suka ce mun je yana zagin manzon Allah, wallahi yau a yaƙin Badar idan ya hito ko mu ko shi. Abdurrahman ibn Auf yana cikin asharatul mubashshiruna fil janna, yana cikin mutane guda 10 da manzon Allah ya ba certificate din aljanna. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce musu na yi muku alƙawari in ya zo wannan yaƙi na Badar, na yi muku alƙawari zan gwada muku shi. Shi ko Abu Jahal yana can, mata budare sun sha giya, sun sa tuwahi a tsirara, ana kini, ana yi masa baituttuka, ana girgiza shi. Annabi ya tahi, kowa ya tahi, saboda me ka tura yara? In kai haka ka nuna rago hake, ka nuna ba jarumi hake ba, ka nuna kaza. Sai aka hazzo shi, sai aka caza shi, sai ya ce a kawo dawaki. Lokaci yayi, an ci madadi, an ci madadi. Don haka aka aza dawaki, aka shirya mayaka, aka aza ma kowa abin yaƙi, aka kama hanya zuwa yaƙin Badar. Yana shigowa yaƙin Badar sai Abdurrahman ibn Auf ya ce ma waɗancan matasan sahabbai guda biyu, kaji inda aka son matashi ya zamo mai taimakon addini, ba za ka zama matashi ba mai satan bunsuru cikin shiya. Matashi duka da tsohin shiya musibabbe ta mai wannan tashin ka.
Matasa sai suka ji ga Abu Jahal can ya huskanto yaƙin Badar, sai ɗaya suka zuwa da takubbansu, dukkaninsu suka kata da gudu, kata kata da gudu, kata kata da gudu. Guda ya sari dokin Abu Jahal sai dokin ya faɗi jacce, guda ya sari wuyan Abu Jahal sai ya faɗi jacce, sai jini ya ta zuba. Shi ko daidai wannan wuri Abdullahi dan Mas'ud tsallaka gawa ɗaya kai tsulu, yana tsallaka gawa yana son ya ga ina manzon Allah ya tsaya. Sai ya ji Abu Jahal na kiran dan Mas'ud, sai jiyo sai ga Abu Jahal ga doki ƙasa yar sun tsere, gashi kwance yana kiran dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud sai ya zo ya tsulu ya hai tumbulkin ciki ne, ya sa takobi ne min iqat yadda tsai ya riƙe kai ne sai ya kaɗo mu Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce inna li kulli ummatin fitina, kowace al'umma tana da fitina, wa fitinati ummati, bala'in al'ummata haza, sai nuna Abu Jahal. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Sai ga Jibrilu ya jido yana dariya, sai ta Jibrilu kuma ka dawo, ce ka san na gaya ma wannan sahabin gada shi yan mala shi zai sana da sanadiyar kashe shi, yau gashi Allah ya gwada ma bayan kafin. Wajibi ne mu kula da iyalinmu. Akwai rauni sosai yanzu ga matanmu wajen tsarki, akwai rauni sosai ga 'ya'yanmu wajen tsarki, akwai rauni sosai ga ɓangaren ilimi. Ba daidai ba ne mu tafi makaranta mu nemi ilimi, amma mu bar iyalin mu kara zube, mu bar su hamalan yashe. Akwai wanda yanzu malami ne, mata tai ba ta da ilimi. Wata rana an zo ana tafsiri, sai ta shigo da gele, sai wata tsohuwa ta ce mata, hajiya ai an ba wanga abin ki sa hijabi saboda in iska yanzu kina zumuliya. Ta ce kai hijabi da ni har yanzu mallam bai faɗa min shi ba. Har yanzu mallam bai faɗa mata shi ba. Wani ma'ana ba a yi karatu ba a cin mai ba cikin littafin. Sai malamai sun gano cewa lalle akwai wani kuskure da muke yi. Mujaddid Shehu Usman cikin Nurul Albab ya ce akwai garin Hausa da ya cimma ana yi sai a karantar da ɗalibai, amma wanda suke haƙƙi a karantar da su ne iyali, a ki karantar da su. Ya ce karantar da iyali farilla ne, karantar da sauran wanda ba iyali bai ce nafila ne. Ya ku bayin Allah, mu tausaya ma 'ya'yanmu ta hanyar in su aka kawo muna matsaloli mu saurare su. Hadisi ya tabbata cikin littafin Imam Bukhari, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya ma mata da alkhairi. Lalle mace an halicce ta daga awaza karkatatta, ba ta iya miƙewa akan hanya madaidaiciya, kuma awaza da ta yi kowace lankwashewa ita ce ta sama, ita ce aka ɗibin awaza aka halicci Hawwa alaihi salam. Raunin mace kakka ɗauki wai ta yi ilimi, mace komi iliminta tana da wannan raunin da manzon Allah ya ce lalle suna da rauni, raunin suna da shi. Shi na sa nake ganin kuskuren wanda yake da shekara 60 ko 70 ya auri budurwa ya shekara 15 kuma yana son ta yi mai aron shekaru ne 60 din. A ka yi kure 60 gare ka ko 65 ka aure ya 17 ko ya 20 ya halatta, amma kai ko ka yi ribas da shekarunka kamar da kanka ɗan shekara 20. Goya ni ya ce to Allah ya ci bike ki hau in gani ka tsuwa ka ismiyari wa kai ka ta hau kunkurun nan kuna tukul tukul. Akwai wanda ya kawo ƙara, ya kawo ƙarar mata tai ga alhaji, ya ce ranka dai ka taimaka min, wallahi wance na wata uku ba ta ko saurare da komi ne mata ba ta ji. Sai ce ka sakata. Ya ce a ranka dai to a dai ba ni wata shawara, wallahi ranka dai ban isa sakinta. Ya ce duk yadda kake so dan ka biɗa ni yaro na baya mai wulakanci. Ce ranka dai ai ina so ga daidai sai yanzu ai a bani shawara. Shi na sai in mutum ya kawo ma kwamfilin din gida ne gina kana amini ne, to ba sai shawara a sulhunta kakkai da ka ba shawara, don in sun shirya sai ya faɗa mata. Sai dai an ka ba da kwana biyu ya to gada alhaji ya ce ka suke ta, ce ranka dai wala ba suke ta ba. Sai dai ai ga abin ya mala sai zo ya gada mahajjiya cewa da mata alhaji ya ce Allah ya taimake ke kewa mai gida magana, wallahi ni dai na kai mai kwamfilin din matata amma ya ce in sake ta kuma ni ban sake ta. Ya ce shi alhaji wahalhalun da ya kai da ni shi yanzu har ya kai ya ce a sake. Sai ɗaya yaro ya tsaye ce haji yaro Allah ya ke magana alhaji wallahi kuma na kowa bai ai alhaji ka'idodi ne babu wanda ya ka durƙusa ma. Ta ce kai yaro kake baka sani ba yaro kake. Sai ce to hajiya ina so in ga gaskiyar lalurar ka. Ta ce to laɓe cikin labulen ka. Sai ya laɓe. Alhaji lokacin dawowa na yi sai alhaji ya dawo. Alhaji na dawowa sai hajiya ta sha tuka, ta fesa kwalliya, ta sa jeans da t-shirt ta haɗu, ta busa na hoda ga kawo kura ta haɗu. Alhaji na shigowa ta yi sallama su ta ƙyale shi. Allah ce muke la yaro na nan ɓoye na aikin gidan. Allah ce muke ki mini kuma wahala ne da ke ranke daɗe. Yaro yana so ya bushe da ya kuma ka asiri ya tono.
Ta ce Alhaji ya ce duk auren da mun kai shekara kusan 10 wani abu, baka taɓa ce ban taɓa cewa ka yi abu baka ki. Ya ce komi waɗa min do Allah ni dai in kwashe lahiya do Allah ni dai. Ta ce to ina son ka goya ni. Ce hajiya, hajiya ke yi ni ke ba hajiya. Ta ce wallahi sai an goya ni. Alhaji ya kwaɓe babban riga, ya kwaɓe rigar ciki, daga shi sai dogon wando sai tumbulekin ciki sai singilatu. Ya ce to hajiya hau in gani. Hajiya ta hau sun ka durkusu ne nan wani yaro yana son dariya babu maganar dariya. Ta ce to ai mata jaki jaki. Alhaji aga hannu ne ƙasa da guwayu, hajiya ta hau. Ana kama zagaye cikin hwalo ana jaki, ce kuna min jaki jaki ba hakukan jaki, sai alhaji kama hahu hahu hahu. Yaron na so ya yi dariya. Alhaji ya wahala cikin hwalo ya yi zuwa. Bayan alhaji ya yi zuwa sai dai hajjiya ta yahi mai shi ke an kai mai ruwa ya yi wanka an ka ci abinci da son sai yana waye yaro ya zo gaida alhaji. Sai ce Allah ce ka ga yaro ya sani. Sai ce kai ka saki matanka? Sai ce wallahi ran kai dai ban sake ta ba je wallahi hadda jaki jaki. Sai ce kai da iska ce kai hankuri ko mu haka muka ta hankuri da su. Wa qumu ila salatikum irhamukum rahmanur rahim.